Wani ɓangare kaza ya lalace, to ta yaya za a yi a gyara shi? Ko duk abin da ka ce babu tsaro a arewacin Najeriya, sai mu ce ya za a yi a samar da tsaro a arewacin Najeriya? Matasan mu babu aikin yi, sai mu zauna da mu da ku, sai mu zauna mu fitar ya za a yi a samar da aikin yi. Muka ce muna fama da yunwa, to ya za a yi mu samar da abinci a arewacin Najeriya? Mu yi zauna mu ya mu a cikin wannan, ai mu ma 'yan ƙasa ne, kuma sauyi muke nema, canji muke nema. Shi yasa muke wannan tattaunawa. Inda Najeriya a gyara take ba, ba wannan hirar muke yi ba. To amma tun Najeriya na a lalace, yaya za a yi mu gyara? Kar ka kawo maganar complaint. Duk complaint ɗin da zaka zo da shi, ya za a gyara? In akwai cin hanci da rashawa a Najeriya, to ya za a gyara? Ya za a gyara ɓangaren 'yan sanda? Ya za a gyara ɓangaren sojoji, judiciary, INEC, Duk wani health ne, education?
Shegu. Jama'a, wa'annan fa su Yakubu Ɗando.
Ya za a gyara? Idan har lalle da gaske ake yi, yanzu zan buɗe ta ne kawai. In har lalle da gaske ake yi, in gaya muku tafiyar shine in har lalle da gaske ake yi, za ka gani a cikin gidan da muke ciki yanzu haka.
Jama'a, wannan fa su Yakubu Ɗandoto ne, ya canja profile ɗinsa, ya canja suna, ya sa wa kansa Khalifa, ya rubuta a profile ɗinsa, ya sa map ɗin Najeriya, ya sa wannan end bad government.
Mu san yadda za a yi, in fa da gaske muke yi, mu san yadda za a yi mu share ɗin contact namu. In da gaske muke yi kenan, mu share ɗin contact namu as for now.
Kun gani ko? Na faɗa muku, na ce muku waɗannan mutanen ni ce maganin su shegu.
Mun ɗauki hanyar gyara. Mu haɗa kanmu, mu zauna mu tattauna cewa ya za a yi, ka kawo idea naka, kawo idea nawa.
Yakubu Ɗandoto Bafulatani ne, ya fito iwa Fulani campaign. To yanzu yana live, yanzu ni ina cikin live yau 27 ga watan 12 shekara ta 2024.
Aka yi challenge ɗin idea na, challenge ɗin idea ka, saboda me yasa muna neman mu kai ga har sai mun kai ga mun yi nasara.
Kuna ji suna magana, zan muku rikodin in kawo muku, za ku ji hankalinsu ya tashi akan na ce kar a zaɓi Fulani.
Idan muka ga idea naka ya yi mana ya yi daidai, sai mu saka mu samu takarda mu rubuta ta. Ko mun karɓi gwamnatin, ga nan solution ɗin muna nan muna rubuce shi a ajiye. Mu ɗauka mu yanzu nan mu ne 'yan Najeriya, iyakacin mu nan ne kawai 'yan Najeriya. Ga Abdul kuma mun bashi position ne, shine mai Hamza Mustapha, ya mana bayanin ya za a yi a gyara.
Da farko kake so ko sauriyo? Ha?
Idan mun riga da mun gamsu, in mun riga da mun gamsu, sai mu bashi amanan kasa.
Ina yin recording.
To ina son gaya muku zaman da ake kenan. Idan kun riga da kun shirya a cikin wannan gidan, mu riƙe sirrin kanmu da kanmu, mu yi sharing din an contact din kanmu da kanmu, kar mu bari wani ya ji mu, mu haɗa kanmu. Duk abin da kake so a yi a ƙasa, ka shigar da shi a cikin wannan tafiya.
Wallahi ba haɗa kai. Ba haɗa kai, Bahaushe ba zai zaɓi Manja Almustapha ko Solomon Dalung ba.
Amma bari in gaya muku abu da idan ka san mu ne a nan, a misali contact ne mu 25,
Kun san Rabi'u Kwankwaso ba zai kai gaci ba, Atiku ba zai kai gaci ba.
to wallahi in muka zo muka saka dokoki mu da kanmu da kanmu a cikin gida, mu 20 nan za ka fara gani mun fara karya doka.
Jama'a, wanda ku za ku ji wannan odiyon, ku tabbatar abin da nake faɗa muku. Ina ce kar ku yadda, kar ku yadda, ku zuba ido. To ga gaskiya nan ta fara tasowa.
Duk ƙasar da baka tsara ta akan doka ba, to ka gane cewa aikin banza ne.
Yanzu Yakubu Ɗan Doto ya ja baki ya shiru, za ku ji abin da ya faru.
In har lalle akwai wani ko wanda ya fi ƙarfin hukunci, in akwai wani mutum da aka ce ya fi ƙarfin hukunci a ƙasa, to ai babu ƙasa. Wani ana hukunta shi, wani ba hukunta shi, to ina ƙasa? Babu adalci kenan. To idan da gaske muke yi, sai mu zo mu zauna mu kafa wa tafiyar namun doka, mu saka mata tsari, mu saka mata duk wani abubuwan da ya kamata. In za ka shigo cikin tafiyar nan, ga ka'idojin mu, ka amince, eh, dokan mu ne kar bidiyo mu fita ko kar voice namu fita.
Shegu. Yakubu Ɗan Doto ya canja suna, ya sa kansa Khalifa.
Idan har voice namu ka buɗe ka fitar da shi, ka sa hannu, lauyan kai sa hannu, in fa da gaske muke yi. Domin na ga alama magana ake yi ta gaskiya.
Gani ina hawa.
To in magana ake ta gaskiya, a fito a yi gaskiya. In lalle ka yarda da kanka, ni na yarda da kaina, wani ya yarda da kansa, in da gaske muke yi kenan ba. Tafiyan nan da kaga ana yin ta, malam, wallahi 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 da ƙarfin Allah, wallahi da ƙarfin Allah sai mun yi nasara. Allah muka kira kuma za mu yi nasara, saboda tafiya ce an riga an tsara ta.
Ba za ku yi nasara ba.
Idan har kun shirya su a iya wannan group ɗin, yau a ce kun zauna an fitar da ya za a yi gyara harkar education, muna karɓan gwamnati misali kawai sai dai mu kira mun san ya wannan group ɗin take. Muna karɓan idea sa kawai sai dai mu tsara mu fitar da yayin da muke so a yi kaza, za a yi malamai kaza, za a yi gina makarantu kaza, ko fitar mana da yadda za a yi, za a dinga taimaka wa yara makaranta.
Shegu. ‘Ya'yan Fulani.
Sorry, na ina ne yana ta ku fitar mana da solution. Amma na zama muna tattauna wayya matsala kaza ya kaza, a'a. Ina so in gaya muku tafiyan da aka shirya ta yi kenan 2025. Idan har ko riga da mun shirya, ina cikin wannan tafiya, mu yi listing kanmu da gaskiya da riƙon amana, kuma mun cire tsoro.
Salamu alaikum mai talakawa.
Ka cire tsoro kuma ka tsaya kan gaskiya.
Talakawa, salamu alaikum.
Kun ji Yakubu Ɗan Doto, kun ji shi.
Talakawa.
Wa alaikum salam, ina jin
Tsaya ku ji shi.
Salamu alaikum mai talakawa.
Yawa.
Talakawa, salamu alaikum. Wato B Swiss BS Watch ya raise wani fundamental questions wanda
Ina jin ka.
Sani ana son unity, unity of purpose, a gane ko, of sincerity, a gane ko, for achievable goals. So wannan fundamental questions da shi BS Watch ya raising ma wancan bawan Allah is paramount akan wannan magana da muke yi. Ina son ka fahimci haka. So ya kamata ita ma wannan magana ka taɓa ta, ba wannan ɓangaren kawai ba, har da wannan ɓangaren, saboda babban bala'i ne. Wani ya ce, wa alaikum salam, wani ya ce yana magana identity, ya kuri identity between Hausa and Fulani. It's an attack, it's an ideological struggle to attack the civilization now in northern Nigeria, predominantly of Hausa and Fulani.
To kun ji ko? Yakubu ɗan Doto ne wannan.
Attack on the civilization. Listen, listen, attack on the civilization of Hausa people and Fulani in the name of identity for Hausa people, which is unacceptable, and we will not condone it, and we will do everything humanly possible to ensure that such ideological movement is brought to an end, because Africa shall never be allowed to become a battleground on the ideological struggle as said by
Kun ji ya ƙi magana da Hausa.
the United Nations Organization a week after our independence. So it's a matter, BS what rules that need to be given much recognition. I mean, it must be taken into cognizance, honestly speaking. And it should be deliberated at any time. A cigaba da wannan magana gaskiya.
Speak.
Yana da matuƙar muhimmanci. Anywhere.
Kun ji Yakubu ɗan Doto ya rufe dandalinsa, ya koma dandali, yanzu ya canja suna, ya sa wa kansa Khalifa.
Masallaci ne mu a nan, lokacin zuwa masallaci na ɗan
Kun ji ko? Na faɗa muku, in na faɗa muku magana kar ku yadda. Yakubu ɗan Doto ba Fulatani ne, ya fito ne don yaudari 'ya'yan Hausawa. To yanzu ga gaskiya, kun ji abin da ya faɗa in English.
Na ga maudu'in da ake tattaunawa a kai maudu'i ne wanda yake cikin zuciyata da shi.
Ku kula, 'ya'yan Hausawa, kar ku yadda a yi amfani da ku. Ba za mu zaɓi ba Fulatani ba a kowanne mataki.
Zuwa TikTok ne business, wasu suna zuwa nishaɗi, wasu suna zuwa gwagwarmaya, wasu kuma suna zuwa bidala. To ni gaskiya abin da na ɗauka a rayuwata, abin da yake kawo ni TikTok shine gwagwarmaya. Duk wani gida da ka je ka same ni, ko ba gida ne wanda ake tattauna magana ta gwagwarmaya ba, to kawai gida ne wanda zan tsaya a ɗan yi tattauna wasu abubuwa masu amfani kafin in je gidan da zan ga ana gwagwarmaya in tsaya. Abin da ya sa na kawo wannan maganar shi ne, Rumi a gidan nan yanzu ya same ni. To amma na san waye shi, ina zuwa gidajensu muna tattauna irin wannan matsalar da shi. Kaga bai yi haƙuri an zo kansa ba, sai ya nuna yana da magana. A cikin maganganunsa, duk wanda ya saba zuwa gidansa ya san akwai wani guri wanda yake son zuwa ne a cikin maganarsa. Shi isa da ya magana ni ne na fara tanka mai, ai na daɗe a gidan ban yi magana ba. Abin da nake so mu gane shi ne, magana muke ta ci gaba, ci gaba kuma na arewa, da Fulani da Hausawa da Kanuri da
Babu Haushe ba zai zaɓi ba Fulatani ba, uban ku za ku ci.
Ƙabilanci ba. To don haka gyara muke so. Saboda me? An shigo mana da wata ƙungiya wacce ake so a yi amfani da ita a ɗauke hankalinmu daga kan wannan gwagwarmayar ta nema wa kanmu ‘yanci, ta nema wa kanmu mafita, a tura tunaninmu kan wai mu gane cewar Fulani wai ƙabilai ne. Fulani, Hausa da Fulani ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai.
Mu ɗaya ne.
Ba ɗaya ba ne.
Abin da yasa kuma na ce mu ɗaya ne, Duk inda ka je, in dai population ɗin mutane ya kai ka samu Insha Allah za ka samu wanda yake jinin Fulani a wannan gurin.
Ba ɗaya ba ne. Allah ya wanke ni.
Za ka samu. Kuma wannan magana ake ta gyara, ana cewa matasa su zo a haɗa a gyara. Magana na da tsayi, amma ina so in ɗan ɗau iya wannan maudu'in ne. Maudu'i ya kai guda uku wanda na zo da shi gidan nan, amma sakamakon ba lokaci, kuma wasu suna ganin kama da na shigo da wannan magana na ɗan yi laifi saboda mun so mu kawo maganar ƙabilanci. Abin da ya sa na ɗau wannan yanzu haka shi ne, mu al'ummar arewa, population ɗinmu da muke da shi mun cakuɗe ne. Kawai ma a ɗauke mu Hausa Fulani, mu muna kira, ni har gobe ni Bahaushe ne, ba jinin Fulani a jikina ko kaɗan. Amma har gobe ina ɗaukar kaina Hausa Fulani saboda me? Ɗaya muke da su, mun riga mun zama ɗaya, mun cakuɗe. Yiwuwar an samu wasu ɓata garin Fulani sun zo suna ta'addanci, wanda yake Fulanin na kirkin cikinsu suna Allah wadai da wannan aikin da suke yi, ba zai yiwu a ce mun ware Fulani daga cikin mu.
Ai dole ku a ware.
Tunda magana muke yin ta gyara, kuma dole haɗuwa za a yi a zo a gyara. Yau aka kawo cewar Fulani kabilai ne, a ɗau kabilanci a amfani da shi a daidai wannan gaɓar da muke kai. Ta yaya za ka yi ka kira al'umma ka ce su zo a haɗa a yi gwagwarmaya?
Mu zama matasa, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zo a yi gwagwarmaya a nema wa ƙasa 'yanci. Kai a matsayinka na Bafulatani za ka kira su ko a matsayinka na Bahaushe? Dole ba zai yiwu ba. Kuma wannan wata kafa ce wacce suka
Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine gaskiyar magana.
Ana ƙara yawan mutane wanda suke da wayewa akan ya gwagwarmaya take, ya lamarin rayuwa yake, suna hawa live ana nuna musu cewa Fulani ba 'yan uwanku ba ne, Fulani kabila ne. Daga wannan mutum ya sa a ran shi, wa ya san adadin mutum nawa zai je gayawa. Daga lokacin da aka haka, kai da ka ɗau wannan aƙidar a cikin ranka, ta yaya za ka ce a zo a fita a yi gwagwarmaya, a je a nema wa ƙasa 'yanci? Kawai gani zai Bahaushe ne kira, ba ɗan uwansa ne Bafulatani ba, don haka ba zai fito ba. To ya kamata a ce gwagwarmaya biyu yanzu, duk wanda ya san gwagwarmaya yake don ci gaban arewa, to abu biyu zai ɗauka. Kana gwagwarmaya, kana so ka nuna matasa su gane cewa
Wannan fa Bafulatani ne jama'a, ba Bahaushe ba ne.
Haƙƙinsu. Kuma wani zanga-zanga za a yi da wasu abubuwa, yadda dai matasa za su fito a nemi 'yanci, to haka za ka fito kai wannan gwagwarmayar. Kuma ka zo kai gwagwarmayar cewa wannan maudu'in da ake tattaunawa a kai na cewa Hausa da Fulani akwai bambanci, dole sai muna yi muna kansu ɗin wannan maudu'in.
La.
Shi ne gwagwarmaya.
Ya zama dole a gidan nan, ya zama dole a gidan nan, ya zama dole a gidan nan ya riƙa sa lokaci a maudu'i kan wannan magana cewa Hausa da Fulani ɗaya ne. Dole ne in ba haka ba akwai matsala. Ni Bahaushe ne, dukan ma Hausawa ne na.
Ka ji maƙaryaci.
Amma mai rashin adalci ne wai a zo a dinga yin magana wai sai mun fito mun yaƙi Fulani. Shi bakar gwamnatin ƙasar mu za mu fara yaƙa, wacce ita ce babban bala'in ƙasar mu? Matsalar tsakanin mu da Fulani ma ita ce ta ƙirƙire ta, ita za mu fara yaƙa ko Fulani za mu je mu yaƙa?
Gwamnatin za a fara yaƙa.
La, Fulani za a fara.
Sai mun fara kai mun rusa wannan.
Wato kai magana ya kamata kana buƙatar amsa.
Mai talakawa, mai talakawa, wannan ba ansa yake ba, tambaya yayi ba, sharhi yayi mai talakawa.
Ba tambaya ne mai talakawa, ina mana magana ne akan gwagwarmayar da za mu yi. Wayar da yan uwan matasa akan yin matsala, sannan kuma mu wayar da kan al'umma.
Mai talakawa, ta abin da ka faɗa mun yarda da shi kuma mun gamsu, kuma za mu yi aiki da shi insha Allah. Za a ba kowa da za a ba ran wayoyi duka.
Kowa za a yi sa to consider.
Eh, ka haƙuri, amma ka ba kowa dama ya faɗi opinion ɗin shi da Allah.
Ina tare da ku 100%, zan sauka yanzu, amma ina tare da ku 100%.
Amma ina ga a ni
Ya gaya musu kun address ɗin inda ofis yake a Abuja.
Wato ni Abdul ya san ni. Anyway, wannan wani akan ne na Abdul ya san ni, ba damuwa. Kuna tare da
In dai an yi muna son mu ga mutum nawa aka samu.
Kun ji ko? Kun ji ko? Kar ku yadda.
Sai ka bayyana mai account ɗin nan da Allah kai shiru.
Haha, za a so a bayyana.
Ai na gane.
Aha, kun ji ko?
Ni wannan shi ne a cikin raina. Wani kuma gida da zai yi sai na fara ba da wannan gudunmawa kafin in fara ba da
Muna sane da kai 100%, muna sane. A godiya nake da kuka wannan na shigo cikin ku, Allah ya muku albarka. Tafiyar mu ɗaya ce 100%. Tufka da warwara ne ka ja gefe ka ce ku ne zallan Hausawa mai yaƙi Fulani, kuma ka sake zagayowa ka ce a yi miti, wannan tufka da warwara ne. Allah ya muku albarka, zan sauka, ina tare da ku 100%, Allah ya shige mana gaba.
Amin, amin.
Madalla, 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 muna tare.
To wannan shi ne dalilin da ya sa dole maudu'i biyu za mu dinga ɗauka. Mu dinga wayar da kan mutane
Talakawa, ina fata mai talakawa ya fahimci BS.
BS Watch. Kuna ji na?
Ina fata mai talakawa ya
Insha Allah daga yau irin mai karara irin mai kamata yau. Duk maudu'in da za mu ɗauka biyu za mu ringa yi. Hausa Fulani abu ɗaya ne. Iyayen mu sun taso.
Hausa Fulani daban dan ubanku, Bahaushe daban, Bafulatani daban.
Babana, kakana na gurin uwa Bahaushe ne.
Maƙaryacin banza, Bafulatani ne uwa da uba, kana dandalin Fulani kana zagin mutane. Ku bari man shiga dan ubanku.
Borno ne. Mahaifiyar shi kuma 'yan ƙasar jihar Katsina ne. To ka gani, ni zan kira kaina duka, ka gani, Bahaushe ne.
Yanzu ba ga abu guda ɗaya.
Ina jin ka.
Yanzu tunda za mu tsaya kan maudu'in Hausa Fulani duk abu ɗaya ne ko?
Babu, babu.
Yanzu a cikin wannan group in
Yakubu ɗan Doto, Allah ya wanke ni shege.
Hana mu haɗa kanmu sai mu tattauna mu fitar da solution. Ya za a yi mu yi wannan
Ƙarya ne, za a yaudari 'ya'yan Hausawa ba.
Mu yi wannan yaƙin.
Wannan mai sauƙi.
Ba za mu faɗe shi a social media ba. A'a, mu haɗa kanmu mu gane cewa
Kuna ji ko 'yan uwana Hausawa sun ƙi su shigar da ni.
Idan ka haɗa kanmu sai mu dinga cikin mu, muna wayar musu da kai da wannan idea da ɗan uwan mu ƙwaya ɗaya za mu ɗauka, sai mu daga wayar.
Yakubu ɗan Doto ya firgita. Hausa daban, Fulani daban. Ina ta rubuta musu sun ƙi su ma ansa shegu.
Kana sauka ba za ka
Shiru dan Allah, kaka ce komai.
Okay.
Assalamu alaikum.
In ka sauka ta ba za ka ƙara gani na ba, ko kuma wani ya sauka shi Khalifa ya sauka ba za ka ƙara kallon sa ba. Inda gaske muke yi. Ina so in gaya maka abin da yasa ake irin wannan tafiya ta yanka su. Inda gaske ake, kana zuwa kuna ajiye magana da mutane, in kai wasa a wannan wurin za ta watsi. Kuma duk tafiyar da nake gama inda za a yi ta ba.
Wato
Idan har da gaske muke yi, ba mu buƙatar wani abu, shi ne yanzu mu haɗa kanmu sai mu fitar da lokacin da za mu je mu tattauna ko a wasu group ko mu yi physical group, mu haɗu mu tattauna inda gaske muke yi.
Da kyau.
Barkanmu da warhaka.
Barka dai.
Ina yi wa fata alkhairi.
Masha Allah.
Wannan magana da ake gaskiya, wannan shine magana na tunani. Kuma wannan ita ce maganar da duk wani mai tunani ya san cewa ita ne maganar da za ta kai mu ga inda muka nufa. Maganan a zo ana maganan cewa wai layin Hausa da Fulani ba ɗaya ba ne ba ma, an samu matsala. Saboda
Yakubu ɗan Doto.
Iyayenmu ma a cikin wannan yanayin aka haife su. Yanzu kuma abin da muke facing a wannan ƙasa ba rabe-raben kawunan mu ba ne ya kamata mu kalla. Mu kalla meye ne ke damun mu, wani hanya za mu bullo da shi mu magance matsalolinmu. Ba wai maganar wani tribal wani ɓangare ba. Saboda dama wannan ɓangaren na aka biyo aka cimma buri da duk wayanda suka sa hannu aka fara wannan ta'addanci, sai da suka tsaya suka duba wani yare ne suka fi haɗuwa, wani yare ne suka yi haɗuwan da idan tsakanin su
Allah ya wanke ni, ya canja suna ya sa Khalifa Yakubu ɗan Doto. Allah ya sa na ga 'yan gwagwarmayar mu sun shiga suna ta rubuce-rubuce. Jama'a, na faɗa muku Yakubu ɗan Doto ba Fulatani ne. Ya fito ne don yaudare ku matasa don ku zaɓi Fulani, ba Fulatani daban, Bahaushe daban. Sun ƙi su sa ni a ciki fa, yanzu zan yaɗa shi a dandali kowa in ji.
Don haka za ka saki wannan abun ya tasiri a cikin mu, wallahi tallahi sai mun gane kuranmu.
Ƙwarai za ku gane.
Yanzu wani yare ne strong yare guda biyu, yare strong yare guda biyu a north in ba Hausa Fulani ba? Babu. Ba yaren da aka yi auratayya, addini ta haɗa, aka daɗe ana tare, wanda wani ma har ya manta yaren shi ya haɗe da wani, wani ma kalansa ma ya manta, duk an riga an yi haɗe wanda kawai kai dai ka bari. To duk wasu masu wannan ajandar sun zauna sun natsu ne akan ta yadda za su yaƙi wannan region ne. Suka duba cewa Hausa da Fulani sun suka fi haɗewa, wanda kuma tsakanin su idan aka samu lusfak, aka samu matsala, to Arewa fa za ta fita hayyacinta, sannan za a rasa.
Ai yanzu ma ta fita, mutum miliyan wajen 10 kun kashe shi.
Sun yi amfani da wani ƙananan yare ne, ba su yi amfani da wani ƙananan yare ba.
Wallahi ba Fulatani daban, Bahaushe daban.
A TikTok live ana wani waye wai ana maganar Hausa da Fulani wai ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ba ɗaya ba ne.
To mun ɓata kanmu lokaci.
Wallahi ku kuka ɓata kanku lokaci, muka lokacin mu ya gyaru tsaf. Na ga 'yan gwagwarmayar mu suna ta rubutu da kyau, 'ya'yanmu na Hausa sun shiga. Jama'a, yanzu fa ina cikin ina rikodin ɗin fa ina magana, sun kisa hana, sun kisa banni in shiga. Ina ta rubuce rubuce.
Ɓangaren siyasan ku haɗe kuke Hausawa da Fulani, ɓangaren sarautar ku haɗe ake.
La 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 la, sarauta ba haka ake ba.
Ɓangare biyu biyu za a raba kenan ko kuwa?
Ka tambaye ni.
Ya kamata mutane su gane wannan. Yanzu
Mutum zai kori maman shi saboda Bafulatana ce, baban shi Bahaushe?
Ɗan Doto ya tsorata, ya kasa magana tun da ya ga lamba ta. Kai! In an jima za mu buɗe layi mu ragargaje ku don ubanku.
Kuma da Allah ya sa su waɗanda suke magana, in ka ji usulubin maganar mutum, za ka tabbatar da cewa lalle wannan ya je makaranta kuma yana kan neman ilimi, kuma mutum ne wanda yake mai son gaskiya, kuma mutum ne wanda yake mai kishin Najeriya, mai kishin Arewa. Kusan waɗanda suke kiranye-kiranyen nan dangane da batun a zo a ci gaba da haɗa kan nan. To dama ai kai yana haɗe, wani matsala ce aka samu wanda aka samo daga wasu jahilai da aka ɗauka ta wani
Yakubu ɗan Doto, fito kai magana don ubanka, ka sa kanka khalifa. Na ga matasan mu suna ciki, in an jima za mu buɗe layi mu fatattake ka, shege ɗan Fulani.
Akwai 'yan uwan Fulani da suke daji fa ba a ba su ilimi, ya kamata a shirya wasu malamai waɗanda za su rinka shiga dajin nan ana wayar musu da kai, ana wayar musu da su waye su,
Kun ji ‘yan uwansu Fulani.
Kiraye kiraye akan wannan su da yawa, wasu masu cewar ba a yi kira akan cewar a bar ta'addancin nan ba. To a baya an yi wannan kiran. Babban yanzu mu makiyan mu yanzu, babban makiyan mu wanda ya kamata dama mu fuskanta, gwamnatin ce, kamar yadda ake magana. Saboda duk wannan abin da ake yi, halin da muke ciki, wallahi akwai gwamnati a ciki. Saboda in ba gwamnati, babu yadda za a yi wannan abu ya ɗore a ci gaba da ta'addanci.
Assalamu alaikum. Yanzu gaske Gaske.
Na'am. Na'am.
Ina so zan ɗan yi tambaya da Allah.
Na'am, ina jin.
Kamar yanzu in an ce ana wannan magana ta a yaƙi Fulani, a yaƙi Fulani, a yaƙi Fulani. Mu dai mun san cewa Fulani akwai mutanen kirki suna nan a cikin gari, muna rayuwa da su.
Kwarai da gaske.
Wasu ma sun manta cewa asalin nasu Fulani ne, amma kuma Fulani ne.
To kaga BS, ina ga
Suna can suna irin wannan iskanci.
Ba mu taɓa haɗuwa da kai ba.
Bari in kai ka ƙarshe.
Na'am.
To idan an ce mu zo mu raba kai, bari in ɗan ƙarasa. In an ce mu zo mu raba kai mu yaƙi Fulani, su wayannan nagari mutanen banza kama su za mu fara karkacewa kafin mu koma su koma su ma can su zama mutanen banza.
Ai abin da Ai abin da ma yanzu ka ga tambayar nan ba zai To saboda yanzu ni da nake ma magana, ka gani ba Fulatani ne, amma na narke, ka gani ina magana Bahaushe ne nake magana ko ka gani Hausa Fulani ne kenan.
Ta ina za a fara?
Ha ha ha.
Amma yanzu waɗanda suke kira akan cewar za a raba kaɗa'an, za a raba a sa wani abu a tsakiya. To in ka ba su wuƙa da nama, ta ina za su fara?
Yakubu ɗan Doto, ka zama khalifa, ha?
Dan yi haƙuri.
Shege. Ɗan Bafulatana. Ina ce muku matasa, in ne magana kar ku yadda ku zuba ido. To ga gaskiya nan yanzu ta taru, ya taru da 'ya'yan Fulani, ana cewa kar a raba Hausawa da Fulani. Da ba yana cewa kaza kaza ba, ya fito yana yin gwagwarmaya akan Hausa. Yanzu na fatattake shi, ya canja sunan sama, ya sa khalifa. Akwai 'yan gwagwarmayar mu suna nan, na ɗau hoto kuma. Na ɗau hoto. Na yin bidiyo yanzu. Ya yi shiru Yakubu ɗan Doto. Duk 'ya'yan Fulani ne shegu.
Yanzu ba za su yi nasara ba kuma. Insha Allah, yanzu maganar da mai talakawa ya insha Allah haɗa content, a haɗa content kaga afuwan, aka haɗa content, aka ce da magana a WhatsApp ana magana. To wayannan ai yanzu ma nasararsa ai ta karye, saboda duk inda za su je su magana, banda zagi da cin mutuncin manya, ba abin da suke. Tunda idan kana kishin arewa, ba zai yi ka ce a zo a yi faɗa ba. Ai shi
Ka cire bidiyo nan Allah.
Wanda yake da kaya, yake da arziki a ƙasa, wanda yake da kaya, yake da arziki a ƙasa, ba zai ce ma ai faɗa ba. Amma wanda bai da ko sisi, wanda bai da asarar komai, in an yi faɗan shi zai ce ma a zo a yi. Saboda duk wanda za su ke magana nan ba su da asarar komai, babu iyayensu a gurin, babu kakanninsu, babu dukiyarsu a gurin, ba su da komai, ba gonakin gado, ba abin da suke da shi. Sai dai su ce mana a zo a yi faɗa. To amma da Allah, da Allah dan Annabi, da Allah dan Annabi, kada wai wannan kiranye-kiranyen da muke don baƙaƙen maganganun da wasu jahilai suke yi ya sa ko mutum ya fushi ya ce ai shi ya ma bar hawa ko ya bar wannan. Wallahi ina ɗaya daga cikin masu yaƙi da mutanen nan, kuma yanzu gani na da suka yi na haunan shi yasa suka zazzo. Na ga wani ma na zo na same su a gidan sun sauka. Saboda haka Allah ya ba mu nasara, Allah ya haɗa kanmu. Kuma ni namba ta zan tura Gali yanzu, ba na tsoron tura namba ta. Su ma ko muna son su tura namba su, saboda ta nan ne za mu san yadda za a yi ido da ido da su, kuma in muka ido da ido da su.
Da sun ce a yau za su je su yi program a talabijin. To yanzu ga sun buɗe sabon account. Yakubu Ɗan Doto ya buɗe sabon account kuma ya canja suna, ya sa wa kansa Khalifa. To yanzu ga 'yan gwagwarmaya nan duk sun shiga 'ya'yan Hausa, abin farin cikin ma ba ni kaɗai ba ce.
Ba 'yan ta'adda ba ne, mu muna son zaman lafiya ne a arewa da Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka kuna ji na, kuma ku kiyaye kanku. In muka ido biyu da ku, ba ku da wata kwakwaran hujja, za mu kama ku mu tura ku gaba.
Ha ha ha.
Ji mu da kyau.
Za mu kore ku.
Ji mu da kyau, muna kira da babban murya ne, ba magana nan da muke ba fa magana ce ta wasa muke.
Kuna ji wani shi ya ce Allah ya tarwatsa Najeriya, musamman 'yan kuyan arewa. To kaga shi ma
Suka sani. Ku suka sani wannan ya koma kansu, wannan ya koma kansu, ya ce su ma Saboda haka zan tura a gani da namba ta, ba ma koya namba mu, ba ma koya namba mu.
Irin magana nan fa ba 'yan Najeriya
Yawwa, wannan shine. Allah Ubangiji ya ba mu nasara baki ɗaya, Allah ya riko da hannun mu.
Amin, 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 amin. Insha Allah.
Ha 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 ha. Kun ɗauka za ku buɗe layi mu ƙyale ku? Muna nan Na ga 'ya'yanmu sun shigo da kyau, 'ya'yan gwagwarmaya da kyau.
Ka gane cewa me next step. Idan ka bada lambar nan, za ka tattauna, za mu tattauna maudu'i ne akan yaya za a yi mu yi kira a zauna lafiya Hausa Fulani.
Babu Hausa Fulani, Allah ya tsine uwa ɗan Fodiyo.
Zan ɗan sauka, amma na ga zan isar da wasu abu da Allah ya mun afuwa. Tun da na ga shugabannin wayannan fatawar da suke yadawa na cewar Hausa daban, Fulani daban, suna wasu su akwai su a gidan nan, shugabannin nasu ma suna gidan nan. Sako ɗaya zan isar: duk mutumin da ya yarda da wannan maudu'in nasa gaskiya ne, yake so mu kasance tare da shi, zo Najeriya, zo Abuja, ya kirkira mana program, za mu tara mana al'umma, zo ya wayar da kan al'umma, mu fuskanci ya fuskanci saboda wannan maudu'in nasa.
BS, magana da kake, in ka san Yakubu ɗan Doto, in ka san Yakubu ɗan Doto, mun ba da goron gayyata a gidan rediyon Hausa Bakwai. Za a haɗu a tattauna.
Ina talabijin ɗin da kuka ce Yakubu ɗan Doto ka je ka ɓuya ka canja, ka canja, ya kasa magana. Oho dai, ku ci gaba da rubutu yaranmu, muna taya musu rubuce-rubuce. Fulani must go.
Ina ga musu ba lallai a shirya nan sani ba, mun sa lokaci sun fi zuwa, saboda haka mu fi ƙarfin su.
Haha, Gypsy.
Ba za su je ba.
Kun ji ko 'ya'yan Hausawa, na faɗa muku, na ce muku Yakubu ɗan Doto, Yakubu ɗan Doto ya fito ne don yaudari 'ya'yan Hausa su zaɓi Fulani. Yanzu ga ya fito da fuskar sa ɓaro-ɓaro. Ya tara Fulani ana cewa da Hausawa da Fulani ɗaya ne. Babu. Ki ji ɗan iska wa da cewa shi ba Fulatani ne amma ba a jin Hausa, yanzu ya zama Hausa Fulani. Korar ku zami dan ubanku. Sun ƙi su ɗauke ni. Na tura musu request, sun ƙi su ɗauke ni. They refuse to pick me up.
Da Allah ka ji wannan duk na da Allah ka min magana da Allah da Allah. Saboda akwai abubuwan da zan gaya maka, gane? Akwai
To me za ka faɗa?
Za mu shiga, za a fara abubuwan nan.
Sun ƙi su ɗauken jama'a.
Tawaye ne da gaske kuma ci gaban ƙasar ne da
Ani da kake gani na nan, na tsone musu ido, ina shiga guri za ka gansu dai sun zo. Duka gashi nan saboda
Ni abin da nake so da kai shine za ka gwada haɗin kanmu ne daga wannan gidan da muke ciki, maganar da muka yi nan.
Wallahi, wallahi ina gaya ma, ni nan da kake gani, wallahi wallahi mutanen nan da gaske nake a kasu, kuma ban ga ranar da zan yi sanyi a kansu ba.
Ina gaya mai haɗin kai nake so ku
Na daɗe ina bin ka a live, na daɗe ina ganin ka a live kala kala.
Insha Allah kuma mun yi ma nasara a kansu. Kuma yanzu waɗanda suke magana suna Europe ɗin, yanzu akwai mutanen mu wanda suke Europe nasu one by one, one by one.
Ayayayayaya. Kun ji, kun ji, wai ila haulillah. Muna Abuja don uban ku za mu kama hanyar jalla babbar Hausa.
Mutanen banza.
Ku ne mutanen banza. Fulani ne ku, Fulani ne, Fulani ne, Bahaushe ba zai zaɓi ba Fulatani ba, ƙarya kuke.
Ana magana ta hankali kuma ta natsuwa wanda hankali zai iya ɗauka nan nake shiga. In na ji inda ake goma ake kunna wuta, ba na shiga gurin, ko da na shiga gurin maganan banza zan yi in fita.
Haka ne.
Saboda wannan maganar da ake a wannan gidan, kamar maganar da na ji ake a gidan Yakubu. Magana ce ta son zaman lafiya da haɗin kai.
Yakubu yana cikin tafiyar haka gaske.
Yawwa, Yakubu yana cikin tafiyar, kun ji ka?
Wai kana shiga za su tambaye ka wai Fulani ne ko Bahaushe ne kai. In ba Fulatani ne wai za a sauke ka.
Kwarai.
Haka ne, haka ne, ƙwarai, ni na manta sunan gidan.
Na ji haushi, na ji haushi, wai Allah ya tsine wa waye waye.
Ɗan Fodiyo.
Kaza da kaza waye.
Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo.
In ba a kashe ku ba, ku Hausawa tsinannu nan, ku ba a kashe ku ba, ba ku da amfani, Allah ya sa ku mutu gaba ɗayan ku.
Yawwa, kun ji ka? Kun ji ka?
Na ji haushi, sai suka ce a sauke ni, aka sauke ni. Ina jin su suna ta yin zagi, na ce ko a haka dai na ɓata muku rai. Saboda inda kun tsaya kun fahimce ni, ila ni ba wannan magana za mu yi da ku.
Wannan haka ne.
Kun ji ko? Kun ji ko? Wai Allah ya tsine mana duk a kashe mu ma.
Na ce ta fi ƙoƙari tunda ba alheri take faɗa ba cikin gidan nan.
Namba na na tura ma namba na.
Ok, a'a, ni ya kamata ya zama cewa akwai admin namu guda ɗaya.
Ai yanzu ka gane?
Ya kamata
A save number.
Admin wani shi ne admin da zai ɗauki listin kowa da kowa in har lalle da gaske muke yi.
Yanzu Gali Baura kai za mu turawa.
Wa ya kamata a tura?
Number
Sun ce za su je gidan talabijin su ce da Hausawa da Fulani ɗaya ne. To kuma yanzu abin ya gagara a gidan talabijin ɗin, kuma yanzu Sun zo su suna ce za su zo su yi haɗa su ce da Hausa da Hausa Fulani, wai babu Bahaushe, amma ba sun yarda da Bafulatani. Kun ji dai abin da Bafulatani nan ta zagi Hausa, ta ce Allah isa a kashe mu gaba da ai kuna ji ko?
Kawai dai tunda na ji maganar da ake magana ce ta hankali, na ji daɗi, na ji farin ciki sosai da haka. Saboda na san dai duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, haka shi ma ba zai zauna lafiya ba.
Dan ubanki, zaman lafiya a zaɓe ku ba za a zaɓe ku ba dan ubanki.
Wannan abin ya daure da illa ma sha Allah.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amma mu yi ƙoƙari mu haɗa kai.
Ayan Allah da mai talaka.
Mu yi ƙoƙari.
Gari, barka da warhaka.
An ba mai kyau.
Ni na ji daɗin da na tada gidan nan yau ana magana ta jin daɗi, kuma na yi farin ciki haka.
Da kyau.
Shi angon mai kyau, ai ga matar tashi nan a ƙasa tana ta kuma ta ƙi fitowa fili ya aure ta. Tunda ba ta
Kuma auren next week ne, sati mai zuwa za ta
Kun ji ni suke faɗa fa.
A ci gaba da maganar da ya dace. A ci gaba da maganar.
Kun ji mun gigita su, ba ni kaɗai bace in ta rubutu, yaran mu suna ta rubutu.
A bar magana.
Gaskiya I'm very proud of you guys.
Mustapha ne da muka fara tattauna, sannan kuma kan haɗin Hausa Fulani ga baki ɗaya, ba mu yarda cewa wai an ware an ce wannan kabila daban, wancan kabila daban, a'a. Eh, an yarda Hausa yare Hausa ne, Fulani Hausa ne, amma duka abu ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya ne, tunda dai akwai auratayya tsakanin Hausa da Fulani.
Yawwa.
Sannan akwai
Kuna ji ko?
Ni dama saboda tsananin son da nake ma Hausawa ɗan uwana, ni na koma Hausa Fulani.
Kun ji ko? Kun ji ƙarya. Ƙuri'ar ku, ƙuri'ar ku Hausawa, ana kashe ku, ana son ku.
Kuma Bahaushe da duk duniya in na gaishe yana da ɗan uwana, Allah ya saka mu Hausawa da alkhairi. Ni ba na cikin wanda za su ma Hausawa kabilanci.
Aha.
Abin kabilanci.
Aha, kun ji wayo, wasu su zagi Hausa, wasu ce suna son Hausa. Ubanka za mu ci, ba za mu zaɓi Bafula. Kun tuno lokacin da ce muku Bafulatani zai iya tsuguna ilashi takalmin Fulani saboda ƙuri'ar mu. Kun tuno wannan maganar, ƴan uwana? Kun tuno matasa?
A zauna lafiya tsakanin Hausa Fulani.
Kun ga sun ƙi su ce ma Hausawa da Fulani, eh, Hausa Fulani. Ba ma nan fa, kabilar mu ba ma nan, so suke su goge mu. Ƙasar mu suke so. Ku buɗe idon ku yara, ku buɗe idon ku.
Bahaushe da Fulatani ba ɗaya bane ba abu da wannan kabilanci. Sannan kuma
Ya za a fitar da wannan kabilancin? Ya za a yi, wani hanya za ka saka mana wanda za mu fitar da wannan kabilancin?
Kawai dai abin da nake gani, kawai wannan shirmen na social media wanda mutane suke kawo mana, kawai mu rabu da su, mu bar ɗaukar su. Wanda suke wannan da'awa mu su ma mu ringa sa su a hanya, muna kwatanta musu wannan abin da suke ba daidai bane.
Idan ka fahimci, idan mun fahimce ka, za mu iya season a daina TikTok. In mun fahimce ka, tunda social media ne, ko za mu iya sakawa a daina TikTok, tunda ƙasar mu ne, muna da damar da za mu saka mata doka a cire TikTok. Kana ko za mu saka dokar a cire TikTok?
Ni yanzu a matsayina na yaro, duk abin da ku manya kuka bari, ni ina ba da goyon baya.
Shawarar da muke so ake so, kana ba mu shawara ne yanzu ai.
Suna so a dakatar da TikTok.
Zan bada nan ni shawara ta, abin da zan bada nan kawai ni a cire kabilanci, sannan TikTok din ma ko ba a cire
Ya za a cire kabilanci ake maka magana?
Hello, ina jin ka.
Angon mai kyau, ya za a yi a cire wannan kabilancin? Ya za ku wani hanya za mu yi mu cire wannan kabilancin?
Ba za ku iya ba, sai kun fice.
Cire kabilancin nan kawai wannan mutane da suke faɗe-faɗen nan ya kamata mu ringa jawo hankalinsu. Da Fulanin da Hausawa, mu ringa kwatanta musu wannan abun fa ba abu ne mai kyau ba. Don wallahi kabilanci ba abu ne mai kyau ba. Ba mu ce bai da kyau ba, amma ka nuna mutum kuro-kuro ba ka bai da kyau. Ni kawai abun da zan faɗi kenan.
To ko za mu shirya, ina ga kana ji ba?
Ina jin ka.
Ka samu lokaci, idan mun zo za a yi zama, lokacin da za mu zauna, kowa za a ba shi dama ya yi bayanin ya yake so a yi wannan ɓangaren gyara. Muna son kawai iyaya za a yi gyara.
Hamza Al-Mustapha da Salaman Dalon suke so su dafawa kan mun ce muna son shugaba Kirista. Ku kula 'ya'yanmu.
In ka kawo wannan idea ne gaskiya magana.
Sun san Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar ba za su kai gaci ba.
Wannan sun yi supporting naka a cikin misali mutum 10, mutum bakwai suka yi supporting din motion naka, ba kun haɗa baki bane a idan a baka kyauta, ka gane? A ce tsakanin da Allah an ga cewa motion naka ya mutum bakwai.
Sai dai ku yaku a yaku a tsakankaninku, amma Bahaushe ba da zaɓi wa Fulatani ba. Kun ga wallahi Yakubu ya gudu. Jama'a, Yakubu ya sauka. Yakubu ya sauka jama'a. To tun da ya sauka, tsani in sauka ni ma in je in ci gaba da aikina. Ya sauka Yakubu.
Addini kyautatawa yana da kyau. Ka kawo mana shawarar da muka haɗa Hausa Fulani
Ni ina goyon bayan ku ɗari bisa ɗari, duk abin da za a yi na neman zaman lafiya wa ƙasashen mu Hausa da Fulani. Kowa.
Zai ba da goyon baya, kowaye ne wanda baya son zaman lafiya da su, ba na son shi, musamman ma akwai Kaltun, akwai 'ya'yanta.
Yawwa.
Ba na ƙaunar su, ba na son su.
Yawwa.
Wannan na fara cikin wata
Allah ya angon mai kyau yayi yanzu akwai Abdul yana da magana ne, don shi na zo na same shi tun da ya yi shigo.
Mun haukata su, su rasa yadda za su yi. Yakubu ya sauka, jama'a, Yakubu Ɗan Doto ya sauka. Ya sauka. Wannan audiyon zan ƙoƙari a ɗora min shi a Jaruma don ku ji.
Gani zuwa gaba a ci gaba da sawa.
Yakubu Ɗan Doto, jama'a, shine ya fito a matsayin Bahaushe ne yake gwagwarmaya, yake attacking ɗin Fulani. Da isa mun Hausa suke bibiyar sa, sai idawo rana a tsaka ice babu ba kabilar Hausa. Ya yadda akwai Fulani amma ba Hausawa, he ice he Hausa Fulani. Ni kuma dama na san ina da kyakkyawan labari cewar saboda siyasa ya fito don ya yaudari matasan Hausa su zaɓi Fulani. Sai na fito na ce ba za mu zaɓi Fulani ba. To yanzu dandalinsa da isa Yakubu Ɗan Doto ya rufe shi, yanzu ya buɗe wani sabon dandali. Kun gane ko? Kuma shi ne mai dandalin, kuma shi ya canza sunansa ya sa wa kansa Khalifa. Alhamdulillah, 'yan gwagwarmayar sun shiga sun gani, sun yi rubuce-rubuce. Zan dakata a nan tunda Yakubu ya sauka, sai ya dawo zan ci gaba da faɗa muku. 'Ya'yan Hausa, a lokacin da nake ce in ne magana kar ku yarda ku zuba ido, to wannan nake so ku gane, ko yaushe in ne magana kar ku yarda amma ku zuba ido. Saboda wa'annan Fulanin sun haukace, sun gigice, sun rasa inda za su sa kan, sun san in zaɓe izo Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku ba za su kai gaci ba. To yanzu ɗan takararsu shine Manja Almustapha da Salaman Dalo. Salaman Dalo karan farauta wanda Buhari ibahi minista. Don haka ku buɗe idon ku, indigenous da 'ya'yan Hausawa. Ni na zama yau mai rahoto, ina kawo muku a dandalin Yakubu Ɗan Doto da Icanja wanda ya rufe dandalin sanada. Kar ku manta da ya ce wai a yau a gidan talabijin za su je su fira. Ya ta barazana. To daga ƙarshe dai dandalin ma yanzu ya gagare shi, ya sauka. Na gode, sai sun da Yakubu ya dani ma in da muku.